والتجلي في الإنهاء إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإيدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi, manya da yara, maza da mata masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma, wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Idan ba ku manta ba, a jiya mun gaya muku irin gata da soyayya da girmamawa da Ubangijin halitta Allahu tabaraka wa ta'ala ya yi wa shugaban samuwa Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu cikakken inbisaɗi. Alhali farkon shiga hadarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji muryar Sayyidina Abubakar As-Siddiqu, Allah ya ƙara mar yadda, yana gaya masa cewa dakata a nan, Ubangijinka yana sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi mamaki, ya aka yi ya ji muryar Abubakar a wannan wurin, sannan ya aka yi aka ce da shi Ubangiji yana sallah, wace sallah yake yi? To da ya samu dama duka ya tambayi Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce tare da mu a nan akwai Abubakar ne? Ce a'a, halin da ka shiga ne na istihashi, shine na sa maka muryar masoyinka, abokinka na hannun damanka, wanda a koda yaushe idan ka ji muryarsa zuciyarka tana samun natsuwa, shi yasa na sa masa muryarka, shi yasa na sa maka muryarsa, domin ka ji, domin ka samu kwanciyar hankali da samun natsuwar zuciya. Ya ce, to ya Ubangiji, aka ce min kuma kana sallah. Ya ce, a salati nake maka, salati nake maka. To, a ƙarshe dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda muka faɗa a jiya, ya ce, ilahi wa sayyidi wa maulaya, inni as'aluka shay'an. Ya Ubangiji na, ya shugabana, ya majibincin lamarina, ni ko ina so in roƙe ka wani abu fa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wa izzati wa jalali laqad alaitu ala nafsi min qabli an akhluqa adama bi alfai amin alla tas'alani shay'an illa a'taytuka iyyah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce masa, na rantse da girmata da buwayana, na rantse da girman zatina, na yi rantsuwa tun kafin in halicci Adamu alaihi salam da shekara 2000, babu abin da za ka roƙe ni masoyina sai face na baka wannan abin. Saboda ka roƙe ni kawai, faɗi in baka. Sal tuɗa, faɗi an baka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Ubangiji na, ya shugabana, ya majibincin lamarina, haƙiƙa ka halicci Adamu alaihi salam da hannunka, baka sa mala'iku su yi ba, kai kai da hannunka, sannan ka busa masa rai daga ruhinka, sannan ka sunkuyar masa da mala'iku ka ce su yi masa sujada. To wannan falala da ka bashi, ko ni ma zan samu wani abu a ciki? Sannan ya Ubangiji, ka halicci Annabi Ibrahim ka riƙe shi badaɗi, inda kana da aboki shine abokinka.
ka mai da shi badaɗinka. Sannan ka halicci Annabi Musa, ka sanya shi abokin zancenka, kana magana da shi kamar yadda aboki yake magana da abokinsa. Sannan ka halicci Annabi Idris, ka ba shi matsayi mai girma, ka ɗaukaka makaminsa, ka kai shi sama ta huɗu ka aji. Ka halicci Annabi Dawud, ka ba shi littafin Zabura, tunkuɗaɗe a ƙirjinsa. Sannan ka gafarta zunubansa, ka ba wa ɗansa Suleimanu mulki mai girma, ka hore masa mutane, ka hore masa aljanu, ka hore masa tsuntsaye, ka hore masa dabbobin dawa, ka hore masa iska tana ɗaukarsa. A yini ɗaya yana tafiyan wata 2, ko ni ma zan samu na ba a cikin wannan? Sannan ka halicci Annabi Isa, ala nabina wa alaihimus salatu wassalam, daga kalmarka kun, sannan ka zaɓe shi, ka yadda da shi. To ya Ubangiji, fa bima faddalta ni kama faddalta haula. Ubangiji, to in an ce ni kuma an fifita ni, to da me aka fifita ni kenan akan waɗannan manya-manyan annaba masu tarin baye-baye marasa iyaka? Sai Allah tabaraka ta'ala sai ce da shi, ya habibi, idan har na kasance na halicci Adamu da hannuna, kar ka manta, shi da ƙasa da ruwa na kwaɓa na yi shi, kai kuwa daga hasken zati na na yi ka. Idan har na halicci Annabi Ibrahim na riƙe shi badaɗi, to kai kuma ai na halicce ka na riƙe ka masoyi. Ai alhabibu abdalu min alkhalili, masoyi ya fi badaɗi ai. Sannan idan ka ce na halicci Musa na sanya shi abokin magana ta, to ai kar ka manta ta bayan shamaki ne maganar da shi, kai ko gashi ni da kai muke magana. Kana ji na ina jin ka, kana gani na ina ganin ka. Kuma shi na yi magana da shi ne a Ɗuri Sina'a, lokacin da ne masa tajalli, hasken tajalli gwargwadon kafa allura ya narka dutsen ya mai da shi gari, shi kuma isuma. Kai ko na yi tajalli a itaciyar magariyar tikewa, saboda albarkacinka itaciyar bata narke ba, bata zama gari ba, kuma kai baka faɗi ba balle ka suma. Kuma na yi magana da shi ne akan dutse, kai ko na yi magana da kai ne ala bisaɗil ƙurbi wal unsi. Shi fa akan dutse ne magana da shi, kai ko akan shimfiɗan al'arshi, shimfiɗar kusanci, shimfiɗar ɗebe kewa muka gana, bigairi hijabin, babu wani shamaki. Sannan ka ce na halicci Annabi Idris, na kai shi matsayi mai girma, ai matsayi mai girman nan sama ta huɗu ne, warfa na makanin aliyya, ai sama ta huɗu ne ai. To kai kuwa fa ka wuce sama ta huɗu, ka wuce ta biyar, ka wuce ta shida, ka wuce ta bakwai, ka wuce magaryar tikewa. Warafa atuka ila makanin lam yasil ilaihi ahadun gairaka. Na ɗaukaka kai zuwa ga matsayin da waninka ƙwaya ɗaya bai taɓa saduwa zuwa ga wannan matsayi ba. Ka ce na ba Annabi Suleimanu mulki mai girma? To ai kar ka manta mulkin da na baka yafi nashi. Na sanya duniya ƙasa baki ɗaya masallaci ne gare ka. Turɓaya baki ɗaya mai tsarki ce, ka doke ta kai taimama kai sallah. Idan har ka ce na ba Annabi Dawudu Zabura, to ai kai kuma a adaituka sab'an minal masani wal Qur'anil azim. Na baka bakwai abun biyantawa, sannan na baka Alqur'ani wanda yake mai girma, wanda a cikinsa akwai suratul Fatihati, akwai suratul Baqarati, akwai suratul Ali Imrana. Kuma kar ka manta fa, ma qara'aha ahadun min ummatika illa gafartu lahu zunubahu walau kanat misla zabadil bahr wa adadar ramli. Babu wani mutum ɗaya daga cikin al'ummanka da zai karanta waɗannan surori sai face na gafarta masa zunubansa, ko da sun kai adadin kumfan kogi, ko da sun kai adadin rairayi. Sannan ka ce na halicci Annabi Isa, wato na sanya shi ya zama kalmata. To ai kar ka manta kai fa sunana na baka, suna daga cikin sunaye na, warfa ana laka zikiraka, na sanya sunanka na haɗa shi da sunana. La yaqulu Abdullah ilaha illallah illa wa yaqulu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a yi bawa ya ce la ilaha illallah sai face ya ce Muhammadur Rasulullah. Ba yadda za a yi ladani ya kira sallah babu sunanka. Babu yadda za a yi a tada iƙama babu sunanka. Babu yadda za a yi a yi sallah a ƙare ba ambato sunanka ba. Ya ce masa, to ai kar ka manta fa dukkansu mutane ne, ita kanta mutuntakan ma'aikaici, in ba dan kai ba za su zama haka ne?
Ai shi mutum kansa farkon sunanka ne mimun ne, hannayensa kuwa harafi na biyu ne na sunanka ha'un ne, cikinsa kuwa harafin sunanka na uku ne mimun ne, ƙafafuwansa kuwa shine ƙarshen harafin sunanka dalun, wato duk inda ka ga mutum ka ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka na rubuta sunanka a jikin al'arshina, na yi Adamu a bisa surarka. Duk wani abu mai daraja a cikin aljanna na haɗa sunana da naka a jikinsa. A nan ne Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa: wa qad rafa'a al-mawla al-ali jalla zikruhu, wa qad zayyana al-insana khalqan misaluhu, wa qad sadara ar-rahmanu fil arshi zikrahu, abu basharin min za atahu nawaluhu, bikulli azanin zikruhu wa sana'uhu, wa fi zikri madhu al-mustafa wa kamaluhu, ومن قبل في التوراة ذكر محمد وإنجيل عيسى فيه بان خصاله.
وقد رفع المولى العالي جل ذكره، وقد زين الإنسان خلقا مثاله، وقد ستر الرحمن في العرش ذكره، أبو بشر من ذا أتاه نواله.
الله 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 إلا الله
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. بكل أذان ذكره وثناؤه، وفي الذكر مدح المصطفى وكماله.
الله الله
الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله. بكل أذان ذكره وثناؤه، وفي الذكر مدح المصطفى وكماله.
الله الله
الله إلا الله لا إله
إلا الله الله الله
الله
إلا الله
لا إله إلا الله. ومن قبل في التوراة ذكر محمد، وإنجيل عيسى فيه بان خصاله.
الله الله
الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله.
Sayyidina Maulana Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa cewa na ɗaukaka ambatanka, na haɗa sunana da sunanka, na halicci ɗan adam a bisa surarka, ba yadda za a yi a kira sallah ko a tada iƙama a fara sallah har a ƙare ba ambaci sunanka ba. Kuma duk inda aka ambace ni sai an ambace ka, wa rafa'ana laka zikiraka. Saboda haka ko a nan ma matsayinka ya fi nasu, ko a nan matsayinka ai ya fi matsayinsu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da shi, ja'altu ismaka ma ismi la yaqulu Abdullah ilaha illallah illa yaqulu Muhammadur Rasulullah. Na sanya sunanka tare da sunana, ba yadda za a yi bawa daga cikin bayina ya kira ni bai kira ka ba. Sannan duk wanda bai tabbatar da manzancinka ba, ba zan karɓi aikinsa ba kowane ne shi. Kuma sannan ranar alkiyama, ranar lahira, zai tashi daga cikin taɓaɓɓun mutane waɗanda na taɓar da su. Sannan kuma ai ban da wannan ma a aɗaitukal kausar, na baka tafkin alkausara. Shi wannan tafki fa na alkausara wata ƙorama ce wadda an sani cewa duk wata ƙorama akwai tsakoyi a ciki, to tsakuwar ƙoramar kausar gwalagwalai ne tsakoyin da jawahir. Ruwan cikin tafkin alkausara ya fi ƙanƙara haske, ya fi zuma zaƙi, Sannan turɓayar da take kwance a ƙasa, wato rairayi, rairayin ƙasan ƙoramar tafkin Alkausara daga garin miski ne. Sannan irin fulawoyi da ciyayi da suke gefen ƙoramar su ko na za'afaran ne. Sannan faɗin ƙoramar ta kai kusan tafiyar mil 70,000. Sannan na baka alhaudal maurud, na baka ashafa'atul kubra, na baka addarajatar rafi'a, na baka siyama Ramadan, wanda a cikinsa ne na saukan maka da Alƙur'ani, sannan na halalta maka cin ganimar yaƙi, alhali kafin kai ban taɓa halatta wani ɗaya daga cikin annabawan da suka shuɗe kafin kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da na ji wannan daga Ubangiji na tabaraka wa ta'ala, zuciyata ta natsu, ta yi daɗi, na samu kwanciyar hankali, sai na samu dama kuma a nan. Sai na ce, ya rabbi hazali fama a haɗaita ummati. Ya Ubangiji, wannan duka da kake faɗa ai duka nawa ne, wannan dinni ka ba su, al'umma na me ka ba su? Ya Ubangiji, al'umma na su me ka ba su? Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce da ni, ya habibi, ya masoyina, qad gafartu li 70,000 min ummatika qad wajabat lahum nar. Hakika na gafarta wa al'ummanka mutum 70,000 waɗanda suka cancanci shiga wuta, ba wani dalili na gafarta musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na ce, ya rabbi zidni, ya Ubangiji ka ƙara min, al'umma na suna da yawa, 70,000 yayi kaɗan. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, iza tabal asi qabla mautihi bi sanatin tubna alai. Duk mutumin da ya saba mana, ye zunubi, ye barna, ye sabo kafin ya mutu, ya rage shekara guda, in ya tuba mun yafe mai duka, ko ya shekara 80 yana yi mun yafe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rabbi zidni fasanatu kasira. Ya Ubangiji ka ƙara min, shekara ta yi tsawo, shekara guda ta yi tsawo, a ce shekara guda ya rage ya mutu shine zai tuba sannan a yafe, shekara ta yi tsawo. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, iza taba qabla mautihi bi shahrin tubna alai. Duk wani mai saban Allah daga cikin al'ummanka, ko me ya aikata ya shekara 70, 80 yana sabo, wata guda ya rage ya mutu, idan ya tuba mun yafe masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rabbi zidni fa shahru kasirun. Ya Ubangiji ka ƙara mun, wata yayi yawa, wata yayi tsawo ya Ubangiji. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, iza taba qabla mautihi bi jum'atin tubna alai. Duk bawan da ya zunubi, yayi laifuka shekara 60, 70, 80 yana yi, ya rage sati guda zai mutu, idan ya tuba mun yafe masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ya rabbi zidni fal jum'atu kasirun. Ya Ubangiji ka ƙara min, juma'a ta yi tsawo, sati guda ya yi tsawo ya Ubangiji, sati guda ya yi yawa. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa, iza taba qabla mautihi bi sa'atin tubna alai. Duk bawan da ya shekara 60, 70, 80, 100 yana saba mana, yana zunubai, yana aikata ma'asi, sai ya rage awa ɗaya ya mutu, idan ya tuba mun yafe masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya rabbi zidni fasa'atu kasir. Ya Ubangiji, awa guda ya yi yawa shi ba, a ƙara mun ya Ubangiji, a ƙara mun, tunda dai ana so na kuma an yadda da ni, to a ƙara mun ya Ubangiji. Shi kuma Allah haka yake so, so yake ya roƙa ya ta bashi, so yake ya ta roƙa shi kuma ya ta bashi. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce, iza taba qabla al-gargarati judna alai wa qabilna taubatuhu. Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ce, to kaga duk mutumin da ya shekara 50, 60, 70, 80 yana tafka tsiya, yana sabo, yana zunubi, ya tuba kafin gargara, kaɗan ya rage ya mutu, kamun mala'ikan mutuwan nan ya kalle shi, ya faɗi akan shimfiɗa, sai ya tuba daga cikin al'ummanka, to mun yafe masa, mun masa baiwa kuma mun karɓi tubansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rabbi zidni, ya Ubangiji a ƙara min wannan yayi tsawo. Yanzu mala'ikan mutuwa wani lokaci yakan kalli mutum, daga kallon maka mai mutu sai ya kwana uku ma yana kwance saboda tashin hankali. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa, qad a ataqana min ummatika kulla lailati jum'atin mi'ati alfin minan nar. Ce to kaga abin da za a yi yanzu dai masoyina, duk daren juma'a zan yanta wanda suka cancanci shiga wuta daga cikin al'ummanka mutum 100,000. Duk daren juma'a sai na yi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rabbi zidni, ya Ubangiji wannan dai bai ishe ni ba dai, a ƙara mun dai, a ƙara mun, a ƙara mun ya Ubangiji. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce masa, idza kana akhir lailatin min ramadana a ataqana bi adadi ma a ataqana min awwal shahri ila akhirih.
Duk lokacin da aka zo daren ƙarshen watan Ramadan, zan ‘yanta al'ummanka gwargwadon adadin abin da na ‘yanta su tun daga farkon watan har zuwa ƙarshe. Dare ɗaya kawai duk zan ‘yanta su, wanda suka cancanci su shiga wuta, duk zan ce su tafi aljanna, na yafe musu saboda kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rabbi zidni, wannan bai ishe ni ba ya Ubangiji, wannan bai ishe ni ba ya Ubangiji. A matsayinku ya Ubangiji, a ƙara mun, a ƙara mun. Ya ce to da na faɗi wannan fa, kawai sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala hasali salasa hasayati, sai kawai na ga Ubangiji na tabaraka wa ta'ala ya wani irin jimki, jimki uku, sai ya ce da ni khus wa khus wa khus. Kawai sai na ga ya jimki, jimka uku, ya yi jimki, jimki, jimki so uku, sai ya ce karɓi, karɓi, karɓi. To sai na shiga cikin wani ɗimuwa kuma a nan, sai na ce ya rabbi wa ma tafsiruha, ya Ubangiji menene ma'anan wannan kuma menene fassaran wannan abin da na gani yanzu? Ka yi jimki uku, ka ce da ni karɓi, karɓi, karɓi. Sai Ubangiji ce abin da na ce ka karɓa, ka karɓa afuwi wa hilmi wa rahmati. Na baka afuwata, na baka rahmata, na baka tausayina, na baka haƙurina. Tausayina, haƙurina, rahmata na baka, saboda ka al'ummanka suna cikin tausayina, suna cikin haƙurina, suna cikin rahmata, suna cikin yafiyata. To a nan ne sai na ce lakal hamdu wa shukur wal ikramu wal azamatu wal ihsan. Ya Ubangiji, godiya da yabo sun tabbata a gare ka, da girmamawa da azzamawa da ihsani da kyautayi da kyautatawa. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hammamtu bin nuzuli, sai ne himmantu zan sauko ƙasa kuma zan dawo zan yi tadalli, tunda na samu dunuwi, to kuma yanzu zan yi tadalli. Na samu summa dana, to yanzu kuma zan samu fatadalla. To sai Ubangiji na tabaraka wa ta'ala sai ya kira ni, sai ya ce da ni ala rasulika ya habibi, ala rasulik, tsaya inda kake, kar ka sauka, kar ka koma, kar ka juya, tsaya dai, ba mu gama ba. To da na ji Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ba mu gama ba, sai na tabbatar cewa lalle al'ummata sun samu babban rabo. Duk wannan baiwar da aka yi min, duk wannan kyauta da aka yi min, an bani al'afu wal hilmu war rahmatu, amma kuma a ce in dakata, to shikenan. Sai na tabbata cewa lallai al'ummata sun samu babban rahma. Sai Allah tabaraka ta'ala ce da ni inni muftaridun alayka wa ala ummatika farida, man wafa biha dakhala aljanna wa man qassara anha fa in shi'tu ghafartu lahu wa in shi'tu azabtuhu. Yace zan farlanta maka da kai da al'ummanka salloli na farilla, duk wanda ya cika su daidai yadda ka gaya masa zai shiga aljanna, wanda ya takaita bai cika su yadda ka gaya masa ba, idan na ga dama zan yafe masa, in na ga dama zan ƙona shi. Farabtu alayka wa ala ummatika 50 salatan fi kulli yawmin wa layla. Na farlanta maka, na farlanta al'ummanka salloli 50 tsakanin dare da rana, kowace rana da kowane dare. Sai na ce, ya Ubangiji, samina wa atana, mun ji mun karɓa hannu biyu biyu, kuma za ka same mu masu yi maka biyayya. To daga nan sai halara ta min ishara cewa ina iya sauka. Wannan an bani ne domin tsaraba. In na koma gida, na gaya al'umma na, na zo wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, na gama gaya musu yadda aka yi, to sai in ce ga tsaraba kuma ya bani in baku. Shine wannan salloli ɗin. To daga nan bayan na sakko, ina sakkowa ina ji Ubangiji na tabaraka wa ta'ala yana min salati, yana yi min taslimi. Ban gushe ba ina tafi, ban gushe ba ina tafi, Ubangiji na kuma yana min salati da taslimi. Hatta ataitu ila akhi Musa ibn Imran alayhi salam. Ban gushe ba ina tafi har sai da na taho na sakko na dawo maƙamin Annabi Musa ɗan Imrana alayhi salam. Falamma ra'ani nahada, wato yana gani na shi dama tun da na tafi yake kai kawo, yana jira in dawo ya samu labari. Kawai sai ya miƙe tsam, yana hango ni sai ya miƙe, sai ya ce da ni marhaban bisadiqil masduq, madalla da mai gaskiya, maraba da mai gaskiya abin gasgatawa. Ya habiballah, amin inda rabbik, ya masoyin Allah, daga wurin Ubangiji ko? Sai na ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce da ni ya kuka yi, me ya ce maka? Sai na ce haza sirrun baini wa bainahu, wannan wani asiri ne tsakanina da shi.
Sai ce, to, ma a ɗaka, me ya baka? Sai na ce, a ɗani wa ardani, ya bani, ya bani, ya yarda da ni, ya bani tun ina roƙo sai da ta kai ya rufe bakina ya min kyautar da babu roƙo bayanta. Sai ce, na san za a yi haka. Fa ma a haɗa ummatuka, to me ba al'ummanka, ya baka roƙa musu? Ya ce, din na roƙa musu. Adahum wa ardahum wa farada alayya wa alaihim 50 salatan fil yawmi wal laila. Ya ba su, ya yardar da su, ya farlanta mun, ya farlanta musu sallah, wato salloli guda 50 tsakanin dare da rana. Annabi Musa alayhi salam yana jin wannan sai na ga ya riƙe baki. Ya riƙe baki, na ce, yaya Musa, ba kai farin ciki ba ne? Ya ce, na yi farin ciki, amma zan gaya maka gaskiya. Farji ila rabbika was'alhu takhfif. Koma wurin Ubangiji, ka nemi a rage wannan sallolin. Wannan sallolin da aka baka nan a rage su. Fa inna ummatika ummatu akhir zaman jasaduhum da'ifun wa umruhum qasirun la yudiquna zalika. Wannan al'umman naka da aka ba su wannan salloli raka'a 50 ɗin nan, al'umma ne wanda suke al'umman ƙarshen zamani, al'umman da ƙarshe za a zo a ƙera musu motocin hawa, ga TV, ga kwamfuta, ga wayoyi, kalle-kalle kurum zai hana su yin wannan ayyukan. Sannan kuma mutane ne masu rauni, saboda komai an sauƙaƙe musu, da a ƙafa ake tafiya, amma al'ummanka za a yi musu kekuna, mashina, motoci, jiragen sama. Saboda haka za su zama mutane masu ƙiwuya, masu rauni. Za su zama mutane masu ƙiuya, masu rauni. Sannan kuma irin yanayin jikin al'ummanka ba irin jikin mutanenmu ba ne. Al'ummanka jikinsu bai da girma, suna da ƙaramin jiki. Sannan kuma irin shekarun mutanenka, al'ummanka bai da tsawo fa. Shekarunsu za ka iske 60 ne, 70, ba su kaiwa shekara 100, 200, 300. Saboda haka wannan sallolin raka'a 50 gaskiya ya yi yawa. La yudiquna zalika, ba za su iya ba. Fas'al rabbaka an yukhaffifa anhum. Roƙi Ubangijinka, tunda duk abin da ka roƙa yi yake. Roƙe shi kawai, ka ce kana roƙo a sauƙaƙe musu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya akhi, wa man yaktariqu tilkal hujub allati iktaraktuha? Wane ne zai iya keta waɗannan hijabai shamakai waɗanda na kekketa su, a ce kuma yanzu in sake komawa in kekketa su, in kai inda na kai? Musa, wurin da na kai fa, baka taɓa jin labarinsa ba. Wurin da na kai fa, ba sama ba ne fa, ba fa ƙasa ba ne Musa, ba fa a gabas ba ne fa Musa, ba fa a yamma ba ne fa. Kar ka ɗauka fa irin munajatin ka ne fa da kai a Ɗuri Sina, ko kuma munajatin Annabi Yunus da yayi a cikin cikin kifi. Fa aina duwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhu hutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai Annabi Musa sai ya ce da ni, is'alhu, is'alhu min huna fa innahu qaribun mujib. Ka roƙe shi kawai, roƙe shi daga nan ma, ai kuna tare. Ya fi komai kusa da kai, ya fi komai sauraron ka. Ai ka fi ni sanin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni dai ina jin kunyan Ubangiji, kawai sai na ji kira min al-aliyil a'la. Is'al ya habibi, is'al ma shi'ta, faqad ajabtuk. Roƙi masoyina, ba komai, kar ka ji kunya, roƙi, na amsa maka ma kamun ka roƙe ni. Sai na ce, ya rabbi, ummati du'afa la yaqdiruna ala 50 sala. Ya Ubangiji, al'umma na raunana ne, ba za su iya yin salloli 50 ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, to ya kake so? Sai na ce, ka rage min in kai musu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce da ni, na rage maka guda biyar, yanzu salloli sun koma 45. Sai na sake dawowa wurin Musa, sai Annabi Musa alaihi salam sai ya ce da ni, ya kuka yi? Sai na ce, an rage mun biyar. Sai ya ce, a'a, ina, irji ila rabbika was'alhu takfif fa inna ummatuka la tadiku. Ka koma a rage, ha, al'ummanka ba za su iya ba. Al'ummanka, ai ba al'umman da suka samu gata irin al'ummanka, saboda haka ba za su iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, falam azal as'alu rabbi azza wa jalla wa Musa yukallimuni hatta wahaba li 45 wa farada alayya wa ala ummati khamsa salawat. Yace ban gushe ba, ina roƙon Ubangiji na, ina dawowa Musa yana cewa koma a rage, koma a rage, ni kuma ina zuwa ina roƙo Ubangiji yana rage biyar, yana rage biyar, yana rage biyar, tun daga 45 ɗin nan sai da Ubangiji na tabaraka wa ta'ala ya rage min sallah sai da ta koma sallah biyar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Da na sake dawowa wurin Musa sai ce is'alhu takhfif, kaga har yanzu fa sallah raka'a biyar ɗin nan kar ka gansu kaɗan fa, al'ummanka ba za su iya yi ba fa, ka koma ka ce a rage. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya akhi, qad istahayaitu min rabbi.
Wallahi ni dai ina jin kunyan Ubangiji na gaskiya. Musa, a yi haƙuri a bannin wuce kawai da guda biyar ɗin nan kai musu, amma ni kam ina jin kunyan Ubangiji na tabaraka wa ta'ala zal jalal wal ikram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina faɗin wannan fanadani rabbi, sai na ji Ubangiji na ya kiraye ni, ya ce da ni ya habibi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irji, dawo. Sai ko na koma, da na koma sai Allah tabaraka ta'ala ce da ni wa qad ja'alnaha khamsan fil amali wa 50 fil mizani kullu salatin bi ashar salawatin ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid alhasanatu bi ashri amsalha wa man fa'ala sayyi'atan katabtu alayhi sayyi'atan mislaha. Allah tabaraka ta'ala ya ce da ni ya masoyina, haƙiƙa ka sani na rage maka sallolin na mai da su guda biyar a aikace, amma a ma'auni, a nauyi, a mizani yana nan guda 50 ɗin nan. Wato kowace sallah ɗaya zan ba da ladan sallah 10 ne, ni alkawari baya canzawa a wurina. Saboda haka duk kyakkyawan aiki idan aka yi lada 10 zan bayar, wanda ya aikata mummuna ƙwaya ɗaya, zunubi ƙwaya ɗaya zan sa a rubuta masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce summa wadda'atu Musa, sannan ne ban kwana da Annabi Musa alaihi salam, wan sarabtu na jiyo gida, hatta ataitu aki Jibrilu alaihi salam, har sai da na samu ɗan uwana mala'ika Jibrilu alaihi salam yana tsaye, yadda na bashi a nan na same shi, lam ya taqaddam wa lam ya ta'akhkhar, bai gaba ba bai baya ba, yana tsaye jugum yana jira na. Manzo Allah ce falamma ra'ani anaqani, lokacin da ya ganni kawai sai ya taho ya rungume ni cikin farin ciki da murna, yana cewa da ni marhaban bika ya habiballah, marhaban bika ya habiballah, marhaban ya habiba rabbil alamin, ayu shay'in utita min rabbik. Maraba da zuwa, barka da dawowa, oyoyo masoyin ubangijin talikai, me kuma aka samo daga Ubangiji? Sai na ce a ɗani rabbi fadlan aziman wa ihsanan wa sharafan wa ata'an kasiran wa karaman jazilan. Na samo falala mai girma daga Ubangiji na, da kyautayi, da daraja, da matsayi, da baiwa mai yawa, da karamci mai gwaɓi. Sai mala'ika Jibril ya ce ai na san za a yi haka. Na ce ka san za a yi haka? Jibril ya ce ƙwarai ko na san za a yi haka. Na ce saboda me? Ya ce ai alimtu annaka akramul khalqi ala Allah, saboda na san kai ne mafi girman halitta a wurin Allah, kai ne mafi girman halittar Allah bisa Allah. Daga nan sai kama hannuna, sai ya tafi da ni har sai da muka zo bakin ƙofar aljanna. Muna zuwa ƙofar aljanna, wa iza ana bi malakin azimin, sai na ga wani mala'ika babba, azimal kilkati, mai girman halitta, hasanal manzari, mai kyawun magana, bahiyul waje, mai kwarjinin fuska, wan nuru yaluhu min wajihi, ga haske yana tsatsowa, yana walƙiya, yana haske daga goshinsa. Jalisun ala kursiyin min nur, yana zaune akan wata kujera ta haske, ya caɓa ado, ya yi kwalliya, banda ƙyalƙyali ba abin da yake, yana ta murmushi, yana ta murmushi, ga kyau, ga kwalliya, ga murmushi, ga farin ciki, ga murna. Ni ban ga wani mala'ika mai farin ciki da murna da kwalliya da ado da kyau kamar wannan ba. Sai na cewa mala'ika Jibrilu, ya akhi ya Jibrilu, man haza? Ya kai dan uwana Jibrilu, shi kuma wannan mala'ikan waye kenan haka kamar wani sarki haka? Sai mala'ika Jibrilu ya ce da ni, haza Ridwanu khazinal jinan, wannan shi ake cewa Ridwanu mai gadin aljanna. Matsa kusa da shi ku gaisa, kai masa sallama. Da na matsa ne masa sallama, sai amsa min sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falamma ra'ani, lokacin da ya ga na taho wurinsa, na hada sai izabura imiƙe mutabassiman yana murmushi, warar da alayhi salama wa anaqani wa safahani, sai ko ya dawo min da amsar sallama, sai ya rungume ni, sannan kuma ya musafa da ni. Ba mala'ikan da i gaisa da ni hannu da hannu sai shi. Ya ce da ni marhaban bin nabiyyin nasihi wal akhi salihi was sayyidil fatihil khatim. Madalla da annabi mai nasiha, madalla da wannan ɗan uwa na gari, madalla da wannan shugaba wanda yake mabuɗin halitta cikamakin annabta. To daga nan sai mala'ika Jibril ya ce da ni, ko kana da wani buƙata wurinsa kamar yadda kuka yi da mala'ikan wuta? Sai na ce a ƙwarai kuwa, mala'ikan wuta ma na daɗe a wurin ana ta tattaunawa har aka buɗe ta balle nan inda rahama take. Ai lallai kam akwai magana. Sai mala'ika Jibril ya ce ya Ridwan, khuz bi yadi habibillah Wa arihil jannata wa ma a'adda Allahu lahu wa li ummatihi. Ya kai Ridwan, kama hannun masoyin Allah, ka tafi da shi, ka gwada masa aljanna. Ka ji ko? Anguwa anguwa, layi layi, gida gida, ɗaki ɗaki, lungu lungu, loko loko, gado gado. Ka nuna masa aljanna, ka nuna masa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadawa al'ummansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai wannan mala'ika ya kama hannuna yana cike da murmushi da jin daɗi. Wa adkhalani aljannata, sai ko ishigar da ni cikin aljanna. Da na kalli aljanna, fa iza arduha bayda, sai na ga ƙasar aljanna fara ce sal mislul fidda, kai ka ce azurfa ce. Amma duwatsun ƙasar kuma daga dutsen lu'ulu'u ne da murjani. Turɓayar ƙasar aljanna daga garin turaren almiski ne. Ciyayi da tsire-tsire da fulawowi su kuma na za'afaran ne. Sannan itatuwa da ganyayen itatuwan daga azurfa ne. Sannan ganyayen itatuwan kuma daga zinari ne. Wato idan ka ga ‘ya'yan itatuwan aljanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka ɗauka taurari ne masu haske. Rufin saman aljanna shine ƙasan al'arshi, shine ƙasan al'arshi. Sannan katangar da ta kewaye aljanna daga rahama ne. Mazauna aljanna mala'iku ne, maƙwabcin aljanna Ubangiji ne. To daga nan sai Ridwanu sai ikama hannuna, sai muka je da shi wurin wata itaciya, ya nuna mun abubuwa wanda suke na farin ciki da murna, ya nuna mun ƙoramu iri-iri. Sannan na ga ‘yan matan aljanna suna ta murna, suna farin ciki saboda zuwana. Na ga gidaje da benaye, na ga gilmanin mukhalladuna, kai ka ce su taurari ne. Na ga hadimai maza da mata iri daban-daban, na ga karamci, na ga ni'imomi, na ga kayan jin daɗi, na ga makamai, na ga darajoji, na ga arzuka iri-iri, na ga dawwama farin ciki. Amma babu farin cikin da ya kai maƙwabtaka da Allah, Almalikul Allam. Daga nan sai na ga wata ƙubba wadda aka halicce ta daga lu'ulu'u fari, an rataya ta a sama, amma kuma babu wata ƙugiya da ta riƙe wannan ƙubba, tana sagali a sama amma babu abin da ya riƙe ta. Tana da ƙofofi guda 1000, duk kowace ƙofa da zinari ne ja, kowace ƙofa akwai ma'aikaci, akwai ma'aikaciya a bakin ƙofar suna aiki. Sannan da na shiga cikin wannan ƙubba sai na ga benaye, bene bene har guda 1000. Kowane bene ɗaya akwai ɗakuna 1000 a ciki, kowane ɗaki ɗaya akwai gado 1000 a ciki, kowane gado ɗaya akwai shimfiɗa a kan gadon daga istabarakin. Tsakanin kowane shimfiɗa da shimfiɗa akwai ƙorama na ruwa yana gudana. Saman kowace shimfiɗa kuma akwai mace, wadda wannan macen da take kan wannan shimfiɗa tana gigita tunanin mai kallonta, tana ƙwace hankalinsa da tunaninsa, amma fa bata ƙwace na annabi ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa har ya iya sifanta mana su. Da ta ƙwace tunaninsa da hankalinsa da bai iya sifanta su haka ba. Saboda haka kar wani tunaninsa ya bashi wani abu haka. Saboda su kansu ita aljannar da su kansu ‘yan matan aljannan famin nurihi. Sannan kuma kar mu manta, Shehu Ibrahim Kaula Allah ya ƙara mar yadda yana cewa famin judihi duniya wa ukhra wa ilmuhu amadda kilaman lawi ba'dul ladzi wa'a wa min husnihi hurul jinani tazayyanat wa min nurihi nurul buduri tafarra'a wa min ayihi ayun nabiyina qablahu falaysa siwa al-mukhtari kaffada rafa'a fa kanzul baraya wa sirru ilahihi falawlahu la tulfi ariban tamatta'a.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, illallah,
la ilaha la ilaha illallah,
Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, ya Allah,
la ilaha la ilaha illallah.
Allah fa min judihi dunya wa ukhra wa ilmuhu, Allah, ya Allah,
la ilaha la ilaha illallah.
عمد كلام اللوح الذي وعى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ومن حسنه حور الجنان تزينت.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ومن نوره نور البدور تفرع.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. ومن آيه آي النبيين قبله.
الله لا إله
يا الله الله الله. فليس سوى المختار خفض رفع.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فكنز البرايا وهو سر إلهه.
الله لا إله
يا الله الله الله. فلولاه لا تلفي عريبا تمتع.
الله لا إله
يا الله
لا إله إلا الله.
الله. أذكر حاجاتي أم أسكت سيدي.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليك الصلاة الله والصحب أجمع.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليك الصلاة الله والصحب أجمع.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salamullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farafa'atu muta'ajjiban, sai na ɗauke idanuwa na ina mai ban al'ajabi, ina mai mamaki. Sai na ji kira min al-ali a'la, daga Ubangiji mai girma maɗaukaki, yana cewa da ni: atata'ajjabu min zalika ya habibi, unzur ila sadril qubba. Wannan ne baka mamaki masoyina? Yace ai ci gaba, kalli gaban ƙubbar mana, zaka ga abin mamakin da yafi wannan. Da na kalli gaban ƙubbar iyakar ganina, sai na ga wata ƙubbar daban da aka halicce ta daga zumurruzi kore. Sannan a cikin wannan ƙubba akwai ɗaki, a cikin ɗakin akwai gado. Shi gadon an halicce shi ne daga ambar fari, an masa dajiya da gwalagwalai da zinarai. Sannan akan gadon akwai wata irin kuyanga, kahala'a, najila'a, shakla'a, da'aja, idan ta yaji kwalli, sannan idanuwan manya, sannan jan yayi ja sosai, farin ciki yayi fari sosai, bakin sidib. A sana min shams wal qamar. Yace kai wannan kuyanga ta fi rana da wata kyau. Yace kai wa ke maganan rana ko wata in ana maka maganan wannan? Amma fa yan uwa kar a manta, duka mun ga muku min husnihi, gata da kyau, gata da kwarjini, idanuwanta kamar ɗan maraƙi, idanuwanta kamar ɓauna, idanuwanta wane barewa. Allah tabaraka ta'ala ya halicce ta da cikar halitta, sai ya mata daga tafin ƙafarta zuwa bakin gwiwa daga kafur ne fari, daga gwiwanta kuma zuwa ƙirjinta daga miski ne. Sannan irin kitso da mata suke yi, irin tufkan nan da suke wa gashinsu, musamman fararen fata mata, irin tufka-tufkan nan da suke, sukan yi tufka biyu haka wani lokaci. To ita wannan sai da ta tufke gashi 1,600, tufka-tufka na gashi sai da ta tufke 1,600. Wannan mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da za ta leko duniya da rana ta bar haske, da ta kashe hasken wata. Ba wai ta leko ba, yace ƙaramin dan yatsan ta man ya leko duniya sai hasken rana ya bice. Da za ta tofa miyau a teku ruwan gishiri, to da ya daina ɗanɗanon gishiri, da ya koma ruwan garɗi, ruwan zartsi, ruwan daɗi. Miyanta kawai in ta tofa a teku Bahar Maliya, to da zai koma ruwan zartsi saboda daɗin miyanta kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ce ya ɗan uwana Jibril, liman hazan na'imul azim wal ata'ul jasim, wannan ni'ima mai girma, wannan kyauta mai gwabi, wa Allah ya tanadarwa zai ba? Sai mala'ika Jibril ya ce da ni, Ya Habiballah, haza liman yamutu wa huwa yashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Duk wannan ni'imar da kake gani da wannan baiwar mai gwaɓi, Allah ya tanade ta ne ga duk wanda ya mutu yana mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzan Allah ne, Allah ne ya aiko ka da gaskiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, wa ra'aitu na'iman wa mulkan kabira. Na ga ni'imomi, na ga mulki mai girma a aljanna. Ku dage al'umma na, ku yi ƙoƙari, ku yi himma. Ku dage, ‘yan uwa masu sauraro, mu dage mu yi himma. Sannan annabi ya ce, na ga waɗansu ƙoramu guda bakwai. Ƙorama ta farko ƙoramar ruwa ne, ƙorama na biyu ƙoramar madara ne, ƙorama na uku ƙoraman giya ne, ƙorama na huɗu ƙoraman zuma ne, ƙorama na biyar shi ko salsabil ne, ƙorama na shida Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi ne daga rahiqin maktum, ƙorama na bakwai shi kuma daga Tasnim, ƙorama na takwas shi ko daga Kausar. Ban gushe ba, ina sakkowa daga sama ta shida zuwa sama ta biyar, daga ta biyar zuwa sama ta huɗu, daga ta huɗu zuwa sama ta uku, daga ta uku zuwa sama ta biyu, daga sama ta biyu zuwa sama ta ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa ma marartu ala shay'in fis samawati illa wa huwa yaqulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ban taɓa wuce wani abu a cikin sammai bakwai ba har na sakko ƙasa sai face wannan abun ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Falamman tahaina ila sama'i dunya izal lailu ala halihi. Muna sakkowa saman duniya sai na ga dare yana nan yadda na bashi, yadda na bashi ɗin nan na tafi, daren yana nan bai ƙare ba. Duk wannan abin da aka yi nan, daren yana nan bai ƙare ba. Lam ya taqaddam wa lam ya ta'akhkhar. Daren bai yi gaba ba, daren bai bayi ba. To alhamdulillah yan uwa, ga lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi da ya masa biyayya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, hukum mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainul Muradi, ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan farrij karbahu abadan ya man la shabiya la waqad wala niddu, antal giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Barru, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ya Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al haqqi bil haqq.
عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. ألم تر أن الله أسرى بعبده بجسم وروح كي يبالغ في الإعطاء، من الكعبة العظمى التي انبث نورها، من الحرم الأدنى إلى المسجد الأقصى، إلى أن علت سبع السماوات قاصدا يرى المصطفين المجتبين أولي الإذنى، إلى عرصات زادها الله رفعة، إلى بيته المعمور بالملأ الأعلى، إلى سدرة العليا وكرسيه الأحمى، محل التدلي والتجلي في الإنهاء، إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى، إلى سبحات الوجه حتى تغشعت مجاري من الأسماء بالمظهر الأسمى، فأبدى التجلي من الله قربا قاب قوسين أو أدنى. وكانت عيون الكون عنه بمعزل، وأسماعه يستعينون بالإصغاء، ومن حضرة الذات الصفات تناوبت، تلاحظ ما يسقيه من مورد الأحلى. يخاطبه بالأنس صوت عتيقه، ليقوى مناه بالمكالمة الأولى. ومن خلف ستر الكبرياء جاءه النداء، توقف رب العرش سبحانه صلى. وشال حجاب العلم عن عين قلبه، رأى ذاته في رتبة القبلة العظمى. أفيضت علينا الخمس ما ذابت اللقاء، وأوحى إليه بالغيوب الذي أوحى. فعاين ما لا يقدر الخلق قدره، جمالا تظاهر بالصيانات والإخفاء، فآحى له بأن يكون مشفعا، وأيده الرحمن بالعروة الوثقى. فألفاه شواقا إلى وجه ربه، يود رجوعا نحو عالمه الأسنى. تجلى له الله الكريم بصورة، وأكرمه الرحمن بالمنظر الأجلى. ومن قبل ذا قد كان أشهد قلبه لمستقبل يأتيه بالآية الكبرى. وشاهد جبريل الأمين بحاله بغار حراء قبل ذلك في النجوى. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث